Nan sai ruku'u. To a wajen ruku'u yatsunka ana son ka baza su ne akan gwiwarka kamar za ka yi daƙuwa. Haka ake yi. Mu duba da kyau, ba a ainihin yin haka, haka ake yi. Jama'a sun gane wannan da kyau? Haka ake yi. Sai a baza su. In ka baza su ɗin nan, ana neman ainihin idanuwanka. Dama tun da ka kabbarta sallah ana son idan ka ya rinka kallon daidai inda za ka yi sujuda. Mu kiyaye wannan, jama'a. To ko da ka zo ka yi ainihin ruku'u haka, har yanzu ana nan ana son idan ka yi ci gaba da kallon inda kake ainihin inda za ka yi sujuda. Yatsunka kuma kar ka manta, ka ji abin da aka ce. Ina fatan mun gane. Sannan har wa yau aka ce maka bayanka ana so ya miƙe tare da kanka. Karka sunkuyar da kanka haka, ka yi doron mage, ka kai haka. Mun gane? Kar kuma ka ballake kanka haka a ruku'u haka. A'a, so ake bayan ka yi flat haka, ka tafi tare da kanka da ainihin bayanka. Sannan hannayenka nan su bubbuɗe, kar ka yi haka. A hannayenka su buɗe. Don haka kar mutane su zo yin ainihin ruku'u mutum ya haka kamar yana jin sanyi. A'a, haka za ka bubbuɗe hannayenka, bayanka kuma ya miƙe. Aka ce kamar a kawo wani baho ko wata ƙwallo, ball haka, a aje a bayanka ta tsaya saboda yadda ka miƙe bayanka. A cikin ruku'u ɗin nan an samu annabi yana zikiri, yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, yana faɗi so uku ko kuma fiye da uku. Don haka jama'a su kiyaye. Akwai kuma wasu zikirorin daban za ka iya yi. Ina fatan mun gane wannan. Bayan wannan sai kuma annabi ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida. Ita sami Allahu liman hamida ana faɗinta ne sanda ake ɗagowa haka, sami Allahu liman hamida. Ba wai za ka faɗe ta ba ne sami Allahu liman hamida haka, a'a, zaka kana ɗagowa kana faɗarta haka, sami Allahu liman hamida. Mun gane wannan da kyau? Idan ka tsaya daidai sai kuma ka ce rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Duk wanda ka faɗa daidai ne. Kuma jama'a su kiyaye, da liman da mamu da mai sallah shi kaɗai da namiji da mace, haka za su haɗa waɗannan biyun duka su faɗa. Sanda za ka ɗago sai ka ce sami Allahu liman hamida, kai liman, sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Mamu ma sanda zai ɗago sai ya ce sami Allahu liman hamida, sanda ya daidaitu sai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan shine abin da ainihin tattarawa sunna ta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Mun gane wannan da kyau? In ka gama daidaituwa ka ce rabbana wa lakal hamdu ɗin nan, to akwai abu guda ɗaya, shine yayin da kake ɗago wannan ana so za ka ɗago tare da hannunka haka. Mun gane? In kana ɗagowa sami Allahu liman hamida, mun gane wannan, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To akwai addu'a da ake: mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan addu'a mai yiwuwa za ga ta yi tsawo da yawa. Haka manzo Allah yake, sai ka samu liman ko wani malami sai kwafe maka. In ya ce sami Allahu liman hamida, ma'anarta Allah ya ji wanda yake gode mishi. A ɗaza a farkon sallah ba ka ce alhamdulillah ba? To yanzu da ka ɗago shi ne ka ce sami Allahu liman hamida, haƙiƙa Allah ya ji wanda ya gode mishi, ya ji ka kenan. Sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya Allah ubangijin mu godiya gare ka take. Sai ka sake ɗaga hannu. Kun san ma'ana ɗaga hannun nan? Malaman fiqh suka ce ɗaga hannun nan kamar soja ne da yake wa ogan shi saranda yake sara mishi haka. Wato kai in kai haka, in soja haka yake yi, to kai haka kai wa Allah. Kai biyu duka ka sara wa Allah, da kai da soja wa yafi? Kai ka fi kenan, tunda shi haka yi wa ogan shi, kai ko da ka tashi haka kai wa naka. Dan haka aka ce duk mutumin da ya ɗaga hannu haka a sallah, duk ɗaga hannu ɗaya sai an rubuta ma lada 10. 10 ɗin nan sai a ninka shi so 70. 70 ɗin nan sai a ninka shi kuma ba iyaka. In kai ɗaga hannu a farkon sallah sai a sa 10 10 nan sai a ce times 70, sannan sai kuma Allah ya ƙara maka abin da ya so. Ina fatan mun gane. In ka sake tafiya ruku'u ka ɗaga haka, in ka sake ɗagowa daga ruku'u haka, duk inda ka ɗaga hannu a sallah sai an rubuta maka. Haka al-Imamu Aliyu ibn Abdullahi ibn al-Madini, malamin Bukhari, ya faɗi, kamar yadda Bukhari ya ruwaito a cikin Juz'u Raf'il Yadayn. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Sannan idan ka ainihin faɗi wannan zikiri, to sai sujuda. Ta iya yiwuwa ka ce me ma'anar wannan zikirin? Aka ce ai da ka ɗago ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce mil as-samawati wa mil al-ardi. Godiyar da kake wa Allah, sai ka ce ya Allah, godiyar da nake maka wadda za ta cika sama da ƙasa, wa mil ma ita min shay'in ba'ad, godiyar da za ta cika tsakanin sama da ƙasa, bayan ainihin wato ta cika sama, ta cika ƙasa, ta cika kuma ma tsakanin sama da ƙasa, ta cika kuma ma ko menene bayan haka. Ahalar sana'i wal majidi, Allah kai ka dace a yabe ka, kai ka dace a girmama ka. Mun fahimci wannan da kyau? Ahalar sana'i wal majidi, Allah kai ne ka dace a girmama ka, kai ka dace a yabe ka. Ina fatan mun gane wannan. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, hamdan kathiran tayyiban mubarakan, Allahumma sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla as-sana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abd. Allah kai ka dace da duk abin da bawa ya ce game da kai na yabo, ka dace da shi. Ahaqqu ma qala al-abd, ahla as-sana'i wal majdi, ahaqqu ma qala al-abd. Allah duk irin yabon da bawaye maka ka dace da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mu kiyaye wannan addu'a, akwai zikiri mai girma a cikinta. Dubi abin da kake cewa: mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majdi, haqqu ma qala al-abd, wa kulluna laka abd. Ya Allah, duk mu bayinka ne. Wa kulluna laka abd, dukkan mu bayinka ne ya Allah. To abin da ake so, waɗannan kalmomin in kana faɗan su, zuciyarka ta rinka tunawa, ka rinka gane ma'ana abin da kake cewa. In baka samu dama iya wannan ba, in ka ɗago daga ruku'u kai sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, godiya mai yawa da albarka ta tabbata ga Allah. Yayin in kai haka, wani mutum da ya haka, manzon Allah ya ji sai da ya ce na ga mala'iku 30 da wani abu suna gudu su yi sauri su kai wa Allah saboda girman ladanta. Ina fata an gane wannan. Wannan in kai haka sai me kuma? Sai sujuda. To a nan ne wasu malamai suka ce yanzu tun da ka ɗago daga ruku'u, suka ce sai ka saki hannunka. Wasu malamai suka ce a'a, in ka so za ka iya mai da hannunka ƙirji. Wasu malamai suka ce duk ma dai wanda kai a wannan wurin babu matsala, amma mu mun fi ganin dacewar mutum ya mayar da ainihin hannun shi ƙirji. Wannan shine ainihin abin da Allamatul Jazira bin Baz ya tabbatar a littafin shi, da kuma ainihin As-Sindi a cikin littafin shi da ya musamman akan ainihin wannan matsala. Sai dai ita wannan matsala ta in an ɗago daga ruku'u a mai da hannu ƙirji ba matsala ce mai zafi ba. Ko da mutum ya ɗago daga ruku'u sai kaga ya saki hannun shi, ba matsala. Ko kaga mutum ya ɗago daga ruku'u ya saki hannun shi, ai ya runguma hannun shi, daidai ne, ba matsala insha Allah. Saboda haka mu kiyaye wannan. To yanzu ya gama ɗagowa daga ruku'u sai sujuda. To sujudan nan in zai tafi, aka ce hawa yau ana so ya sake ɗaga hannun shi haka daidai da ainihin abin nan kunnuwan shi ko daidai da kafaɗin shi, sannan sai ya tafi sujuda. Sujuda in za a tafi, ba a tafiya da gwiwa haka kamar yadda za ka ga wasu suna yi. Malamai suka ce hadisan da suka ce in za a tafi sujuda a tafi haka ba su tabbata ba. Abin da ya tabbata shine tafiya sujuda da hannu. Don haka in za ka tafi sujuda sai ka ainihin rinka tafiya sujuda nan da ainihin hannunka. Ma'ina me ake nufi kenan da wannan? Shine sai ka ainihin rinka tafiya haka da hannu, hannu ya fara ainihin sauka, sannan ainihin sai ƙafarka sai ta ainihin sauka. Mu kiyaye, hannunka haka, sannan sai gwiwa ta sauka. Ina fata an gane wannan. Hannayenka da za su sauka a wajen sujuda ana so su sauka ne a mummiƙe kamar yadda ka yi a ɗazu.
Kakka baza su kamar ainihin kana yin dakuwa. Sannan ko a ƙasa ne, musamman ranar Juma'a ko masallaci ya cika, kakka ji kyamar taɓa ƙasa ka je kana haka kamar kana sa hannu a kashi. A'a, ka sa su a ƙasa. Waye ya baka kuɗin da ka sa man shafawan? Ba Allah ba? To sai kai mai sallah ya hana ka? Ai kaga ba wani maneji, ka saki jikinka ka bauta wa Allah. Kuma in ka mutu ina za a saka? Ba da man shafawan da komai za a manta a aje gefe guda a saka a ƙasa ba? Saboda haka ka shafa man shafawa, ka shafa turare, in ka zo sa hannun a ƙasa haka. Masallacin manzo Allah ma shi bai samu gatan waɗannan abubuwan ba. Manzo Allah har ya mutu a ƙasa yake ake sallah a masallacin shi, ko tabarma ma bai sa ba shi. Ina fatan mun gane wannan. Saboda haka hannu ya kasance haka. Kar ka matse hannayenka haka, za ka ɗan ware hannayen saboda ka samu wurin inda za ka ɗora kanka wajen sujuda. Ko dai ka ɗora kanka a tsakiyar tsakanin hannayenka haka. Jama'a an gani? Haka a tsakanin hannayenka, ga hannayenka sai zama kanka na tsakiya. Ko kuma hannayenka su ɗan jawo baya kaɗan, hannayenka na daidai kafaɗunka, sannan sai ka aje kanka haka wajen sujuda. Sannan abu na gaba, ka buɗe hannayenka, kakka matse su haka. Aka ce sai dai in a cikin taron jama'a ne, wannan kuma kakka matsa jama'a, ka babbanke jama'a duk kai kai haka. A kai haka. Sai ka ainihin sa hannayenka yadda ba za ka takura jama'a ba. Amma kana sallah ya zan akwai yalwata ko kuma kai kaɗai ne, to nan sai kai haka, sai ka buɗe hannayenka haka, ka buɗa su. An gane? Ka buɗa haka, ka buɗa su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gwiwoyinka ka tabbatar sun sauka ƙasa. Hancinka da goshinka ya taɓa ƙasa. Malaman fikihu suka ce idan hancinka ka zo sujuda an bai taɓa ƙasa ba, baka da sallah. Kakka rinka wayo, ba wa Allah wayo. Wai kai saboda kana ganin cewa ai wannan hanci na mai kyau saboda Allah, a'a, goshinka bai hafa hancinka kyau ba. Kawai ba wani abu, kawai kwanta ka gaida Allah sosai. Mun gane wannan da kyau jama'a. Sannan ƙafarka, yatsun ƙafarka ga yadda ake so su kasance, shine su fuskanci alƙibla. Kakka sa su haka kana wasa da su, ka san wani sai ga yana haka. Ba haka ake, a'a, so ake yatsun ƙafarka ainihin ka sa su su ainihin durmusa a ƙasa haka. An gane? Haka. Haka ake lankwasar da su, su ma su kalli alƙibla. To sai ka kawo su sai ka haɗe su haka, kakka wara.